Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Abu Yasir Institute Hausa sun zo su da sabon tsari ne domin hidima ga mutane duka akan addini ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, al'umma musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a wannan makaranta ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darasi daga cikin littafin Tafsirul Ushr al-Akhir min al-Qur'an al-Karim, wanda idan ba a manta ba, a wancan darasin da ya gabata mun yi magana akan matakan da zuciya takan bi kafin gaɓoɓi su fara aikata aiki, wadda a yau kuma insha Allahu ta'ala za mu magana akan wata gaba mai taken barin saɓon Allah bayan an samu damar aikatawa ya kasu gida huɗu. Wannan shine matashiyar maganar mu a cikin wannan darasi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya dace da mu da faɗin daidai da kuma aiki da daidai, ya kuma taimake mu a cikin abin da muka sa gaba. Muna fatan alkhairi ga dukkanin jagororin wannan makaranta ta Abu Yasir. Ubangiji Allah Ta'ala ya ƙara ƙarfin gwiwa, ya ƙara kuma wato ci gaba, ya kuma sa a cikin mizani na kyawawan ayyuka. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin karatun kai tsaye.
Ayyukan zuciya, darasi a Abu Yasir Institute Hausa daga littafin ushirin ƙarshe na Ƙur'ani mai girma. Ayyukan zuciya, darasi a Abu Yasir Institute Hausa daga littafin ushirin ƙarshe na Ƙur'ani mai
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam shi barin sabo bayan an samu damar aikatawa ya kasu kaso huɗu. Na ɗaya, barin sabo saboda tsoron Allah. Don haka wanda ya yi wannan za a ba shi lada. Na biyu, barin sabo saboda tsoron mutane. Wanda ya yi haka za a rubuta masa alhaki, domin barin laifi ibada ne. Dole ne ita kuma ibada a yi ta saboda Allah. Na uku, barin sabo saboda gajiyawa, ma'ana kasawa. Shi ma wannan za a rubuta masa zunubi sakamakon niyyar da ya yi. Na huɗu, sai mutumin da ya bar saɓo saboda ya kasa, tare da cewa kuma ya bi hanyar da za ta kai shi zuwa ga aikata laifin, sai dai duk da haka bai samu damar aikata aikin ba. Wannan laifinsa ɗaya da wanda ya aikata aikin saboda ƙarfin niyyarsa tare da aikata iyakacin abin da zai iya. Don haka kamar ya aikata aikin ne gaba ɗaya. Kamar yadda ya zo a hadisin da ya gabata, duk sanda aiki ya haɗu da yunƙuri sai a yi wa mutum uquba a kansa, sawa'un ya fara yin aikin ne ko sai daga bisani ya yi aikin. Duk wanda ya aikata haramun sau ɗaya sannan ya yi nufin sake aikata wata in har ya sami iko, to hukuncinsa kamar wanda ya tabbata ne akan laifi sakamakon wannan niyyar tasa, ko da bai ƙara aikatawa ba. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen magana akan wato matakai guda huɗu na barin saɓon Allah bayan an samu damar aikatawa a kansa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki Ya datar da mu da dukkanin abin da muka ji, ya kuma ba mu ikon yin aiki da shi. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Kar a bar ku baya, ku zo mu shigo Institute na albarka.
Lallai.
Ba abun a kushe cikin darussan da duk akan haska.
Lallai.
Ɗan uwa, matso kai ma mu ga nau'in gudunmawa taka.
Lallai.
Institute ta kowa ce da nufin mai da mu ta farki kyakkyawa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.